Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Sunana Biliya Kwatarne, ɗan dirama na jihar Sokoto kuma ɗan dirama na jam'iyyar PDP. Kwanan baya wata ƙaddara ta rutsa ni na shiga jam'iyyar APC dutu mai gida Alhaji Murtala Abdulkadir ɗan iyan Jarma da ya tuntuɓe ni, irin yadda nake ganin girma ne nake mutunta shi, ga lokacin da ya tuntuɓe ni akan tahiya APC, tsakani da Allah gaba ne ban iya ce ma ban iya laluran nan. Amma Allah shaida ta ne, da radda na shiga laluran nan ban da natsuwa, ban da kwanciyar hankali wallahi. Sai shekaran jiya da Allah ya kaddare ni da dawowa jam'iyya ta mai albarka, jam'iyyar PDP, jam'iyyar mutunci, jam'iyyar mutunta, jam'iyyar dattijai. Tsakani da Allah, tun da na tafi APC kamar kwana na nawa a ciki, in za mai kallon mu ko kuma waɗanda suke amfani da kafar sadarwa ta zamani sun san cewa ina tallar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP kowane lokaci. A rana ina iya sakin bidiyo na guda nawa, gashi gashi, da waɗanda nake sacrifice ni kaina, da waɗanda mutane da dama suke sa ni, ko kuma taron gayyata na bukukuwa na jam'iyyar PDP. To amma ganin na tafi jam'iyyar APC ban yi komi ba, shi yasa mutane ba su, wasu ma ba su yarda da na yi tahin ba kenan. To tsakanin da Allah, dalilin da ma yasa ba ku gani ina tallar ɗan takarar jam'iyyar APC, tsakani da Allah na yi ta kasawa, na yi ta kasawa, ina kwashewa, wallahi bai tallatuwa. Wallahi shi ɗaya dalilin da ya gana shi yasa ban tallate ba, saboda ban san mina na zan faɗi akai ni ba. Wallahi wallahi gaba ɗaya ni dai gare ni, irin yadda nake tallatan mutane da jiha da wasu jihohi da ƙasa ma baki ɗaya, na yi in ga yadda za a yi in tallate, wallahi na ga laluran nan ba ta yi, bai tallatuwa garan. Shi yasa na bar jam'iyyar APC ba tare da shawarar kowa ba. Ni san abin da naka ji, Allah shaida ta na. Na rantsi Allah da radda na shiga APC kullum cikin tashin hankali da fargaba nake ga rayuwata. Wallahi sai kwanan gada na dawo jam'iyya ta mai albarka jam'iyyar PDP na fara samun natsuwa, ina shiga mutane, ina shiga gari, na ci gaba da hulɗoɗina. Don haka don Allah duk wanda hitata APC, hitata jam'iyyar PDP ni kuma APC tabba takaici, don na san na ba mutane takaici fiye da tunanin mai tunani. Don Allah da Annabi, yadda mai girma gwamna ya yahe min akan wannan talalaɓiyar da ta ja ni, don Allah ina roƙon duk wanda a ɗan jam'iyyar PDP, don Allah da Annabi ya yahe min. Rayuwa ta duniya babu wanda bai wuce kure ba, mutum duk ɗan tara na bai cika ɗan goma ba. Wallahi tallahi na yi da na sanin shiga APC, Allah shaida ta na, saboda ba tsara nata ba, ba wari nata ba, gaba ɗaya jam'iyyar APC wallahi ba ta dace da duk wanda kamayanta ba jihar Sokoto. Allah dai kawai suna yi na, ko kuma waɗanda kayanta suna yanta ne don wata buƙatoci nasu. Amma tsakani da Allah, jam'iyyar da ya dace duk ɗan Sokoto ya yi, jam'iyyar PDP, dutu mai girma gwamna. Sanin kowa ne Najeriya, idan aka ce wane ne gwamna wanda yake tawakkali da Allah, to wallahi ko ana so ko ba a so sai an ce mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto. Kuma ya kawo mana ɗan takara Mallam Sa'idu Umar Ubandoma. Ubandoma kowa ya sani, dole dai duk yadda kake ƙiyayya da Ubandoma sai ka ce mai mallam. To jama'a, ko wanga abu ɗai ai abu na a ce wa a gwamnan Sokoto ai mallam Uban, to haba ina abin ga ai haka lahiya launa. Amma bisa ga a ce wa gashi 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 mai da dai sauransu. Don haka don Allah duk wanda nima ba daidai ba ta jam'iyyar APC, ina neman alfarma afuwa. Don Allah da Annabi ya yi min kure ne, babu wanda bai wuce ya kure ba a rayuwar shi ta duniya. Yanzu na dawo jam'iyya ta PDP mai albarka, inda mutanen da ka so na, inda mutanen da naka so, mutanen da muka hulɗoɗi na arziki da su. Wallahi ban iya barin jam'iyyar PDP, saboda ni duk yadda ake taka rayuwa, rayuwar duniya, jam'iyyar PDP ta taka min rayuwa. Da ita na yi aure na farko, na yi haihuwar farko, na yi a ƙara aure na biyu, na yi haihuwa na biyu, yanzu haka mata ta uku zan yi duk cikin jam'iyyar PDP kan a rantsa sa Ubandoma insha Allah.